Shin ko ka san hanyar da za ka amfani da application ƙwara guda wanda yake ɗauke da application ƙwara 30 da ke cikinsa? Idan baka sani ba, ka biyo mu a cikin wannan bidiyon namu, za mu nuna maka application ɗin da yadda za ka amfani da shi. Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna Nagande Online TV. A wannan bidiyon namu mun kawo muku wani application ne ƙwara guda wanda yake ɗauke da application ƙwara 30 ko kuma sama da haka. Kada ku manta, idan wannan ce shigowar ku ta farin, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mun ɗora. Ba tare da mun ɓanna lokaci ba, da farin ku shiga inda application ɗinku suke. Wannan shine application in zan aje muku link a video description da za ku danna shi, zai kai ku cikin browser ku yi downloading ɗinsa. Bayan kun yi downloading ɗinsa, sannan ku taɓa shi kamar ku gani haka. Application ɗin zai ɗan tsaya ya searching. Idan ya searching, kawai zai buɗe da kuka gani. Yanzu wannan shine farkon dashboard ɗin shi wannan application ɗin. Kamar kuka gani, shi wannan application ɗin mun ce yana ɗauke da application ƙwara 30. Muhimmancin sauke wannan application ɗin cikin wayarka, tana yiwuwa wayarka ba ta da space inda za ta ɗauka application, kuma kana son kai amfani da application masu yawa kuma masu amfani, wayarka kuma baka da enough space inda za ka amfani da wannan, sai ka sauke wannan application in ya ƙunshi komai kake so. Da farin za mu je mu nuna muku application ɗin wanda za a ganin su. Kamar da gani saman dashboard ɗin, kawai da za ka ga ka ja ƙasa, za ka ga application ɗin ga sunan, daga red za su koma blue, za su canza kala su koma green. Kamar da gani, idan ka gani bayan haka nan, kawai sai mu dawo daga sama, sai mu muku bayanin application ɗin, ko da guda nawa ne za mu muku bayanin su domin ku san amfanin su. Da farko inda za mu fara shiga, za mu danna gehen age. Idan ka danna gehen age, za ka ga ya nuno maka kila mutum ne, kakanka ne, ko kuma wani mutum ne ya rasu, ka riga da ka san ranar haihuwarsa. Idan ka sa ranar haihuwarsa da ranar da ya rasu, za ka gani kwana nawa ya yi, shekara ti nawa. Shi ne gehen age. Yanzu kamar kuka gani, da farin muka sa 2000, eh? Sannan na biyun ga shi kuma za mu sa kamar 1999. Za mu gani shi wannan application ɗin zai mana converting, zai nuna muna, zai mana conclusion, ko kuma ya tattara mana shekarun shi wannan, nawa kwana nawa ya yi, yini nawa ya yi da sauransu. Sannan kamar kuka gani nan sama January, ƙasa August, don yanzu muna watan August. Yauwa, za ku gani gashi nan January zan sa 1, August shi ma the same thing zan sa 1, as far as wannan gwaji ne zan yi. Idan kuka diba a nan ƙasa, za ku gani year, 1 year, month, 7 months, day babu ko guda. Sannan ya kama shekara guda da kwana, shekara guda da rabi ne ya yi. Sannan month ne in 19, days ne ya yi 57 in 578. Wannan za mu goge shi, kawai za mu sa 11855. Kamar muka sa 11855, shi ma already za ku gani kamar da aka nuna muna shekarar da ya yi, shekara ta 145, month in ya 7 months. To yanzu idan kuka diba nan, za ku gani shekara 145 gashi nan da month in da abin ga da yearly ɗinsa. Sannan mu koma gehen speed. Tahiya za ka kana son ka san.